Wani ƙuduri da shugaban ƙasa zai ba da, sai majalisa ta amince mushi. Idan ta ƙi amince mushi, bayan da zai yi ƙudurin, domin in yayi wannan kuma ya karya dokar ƙasa, wanda babban laifi ne da zai kai a tsige shi.
Hanyar nan da tafi garin su Madugu, kai wa Allah Barau ko kai ko Kawu Sumaila ko Kabiru Alasarin, tunda mutanen nan sun ki zuwa su gyara wannan gada su sa mata fitila, dan Allah ku zo ku sa fitila ku gyara wannan gada da Ganduje.
Kawu, laifinka na farko, sai ka tafi sanata ka ce a zo a yi dan arewa daga Zamfara Abdulaziz Yari, ka ci karo da buƙatar Tinubu. Laifinka na biyu, ka ce a ba ƙananan hukumomi yancin kansu, ka ci karo da buƙatar Madugu. Laifinka na uku, ka ƙara cewa a mai da zaɓen ƙananan hukumomi INEC, ka kuma cin karo da buƙatar Madugu.
Kawu Sumaila, bisa ga dukkan alamu da ka yau waraka ta zama baraka, domin ka ebi 'yan awaki gara waɗanda ba sa baka shawara arziki. Mu lokacin da muka fito muka zaɓe ka, wallahi mutane sun sha gaya mana, kawo kujerar na taimaka girma ba za ka iya ba, in ka ci rigima za ka yi. Muka ce a'a, mu dai gwada.
Ya za a yi ka fito ka dinga yaba dan majalisar da tsakaninsa da al'ummar da ya fito yake wakilta ma ba a ga maciji? Zawa'i, ka tafka kuskure. Ba a taba dan majalisar da al'ummarsa ba sa ƙaunarsa ba irin mai rigar fata.
Kaɗan kenan daga cikin taɓaka lashen ɗaurin zargen da ke cikin shirin na Harshen Alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake ci gaba da jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba, bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Adamu Abdullahi da ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. Batun yi wa sha'anin harajin ƙasar nan gyara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa tagwayen majalisun ƙasar nan na ci gaba da yamutsa hazo tsakanin masu faɗa aji da ke arewacin ƙasar nan da fadar shugaban ƙasa. Inda wannan karan kuma majalisar malamai ta ƙasa, wato Ulama Forum, ta bayyana rashin amincewarta da ƙudurin tare da yin kira da a dakatar da aiwatar da shi. Wannan matsaya ta majalisar malaman da yi ya biyo bayan watsi da ƙudurin da ƙungiyar gwamnonin Arewa da ma majalisar tattalin arzikin ƙasa suka yi kan dokar, haɗi da wasu cikin wakilan al'umma da ke tagwayen zaurukan na ƙasa. Cikin wata sanarwa da majalisar malaman ta fitar a ranar Litinin, wadda samu sa hannun shugabanta Aminu Ino Muhammad da sakataranta Injiniya Bashir Adamu Aliyu da sauran malamai, sun bayyana cewa sabon tsarin mafi yawan kuɗaɗen harajin da za a riƙa tarawa wasu tsirarin jihohi ne za su fi cin moriyarsa, inda majalisar ta ce babu adalci cikin kundin tsarin harajin na Nigeria Tax Administrative Bill, saboda masu biyan harajin ba za su ci moriyar kuɗaɗen da suke biya ba, wanda hakan ya saba da ka'idar karɓar haraji kamar yadda yake kunshe kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Har ila yau sanarwar ta ce bullo da garan bawul ɗin a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa a Najeriya ba daidai ba ne. Sannan ta ƙara da cewa ƙudurin zai sa a rage kuɗaɗen da ake baiwa asusun tallafawa ilimi na TETFund da NITDA da kuma Masani, maimakon kashi 4 na ribar kamfanoni da za a ba su a shekarar 2025 da 2026 zai koma kashi 2 a shekarar 2030, wanda hakan zai haifar da gibi ga kuɗaɗen gudanarwa musamman a hukumar ta TETFund. Da hakan zai tilastawa makarantun ƙasar nan nasu nemi wasu hanyoyin samun kuɗaɗen shiga don inganta sha'anin koyo da koyarwa. Ala tilas su ƙara kuɗin makaranta, wanda kuma hakan ba shakka zai musguna wa talakan ƙasa. Malaman sun kuma bayyana cewa sun yi nazarin ƙudurorin da abubuwan da za su biyo baya musamman ga jihohin da suke zargin za a yi wa danniya, inda suka ce lallai akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta saurari buƙatar majalisar tattalin arzikin ƙasa. Hakan zai sa a fahimci juna, kana su dace da dokokin ƙasa tare da wanke zarge-zargen da ake na cewa Bankin Duniya da Bankin Bada Lamuni suke ƙaƙabawa Najeriya wannan tsare-tsare. A ƙarshe majalisar ta Ulama Forum ta ce muna kira da a janye wannan ƙuduri a koma teburin tattaunawa domin samun matsaya mai kyau da al'ummar Najeriya za su yi maraba da ita. To kowane sauyi wannan matsaya ta majalisar malaman ƙasar nan zai haifar kan wannan ƙuduri, ganin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce babu gudu ba ja da baya, sai dai kawai a yi 'yan sauye-sauye kan ƙudurin dokar.
Wannan ce ma ta sa muka taɓa lida masanin kimiyyar siyasar nan kana mai fashin baki kan al'amura yau da kullum da ke sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Duk wani ƙuduri da shugaban ƙasa zai ba da, sai majalisa ta amince mushi. Idan ta ƙi amince mushi, bayan da zai yi ƙudurin, domin in yayi wannan kuma ya karya dokar ƙasa, wanda babban laifi ne da zai kai a tsige shi. Yanzu da ya kawo wannan ƙuduri, idan majalisa ta ce ba ta yadda da shi ba, ta kai mushi, zai iya hawa kujerar naƙi ya ce bai yadda ba. To kuma cikin kwanaki kamar 30 dole ya dawo da majalisa abin da ya yi. Ita kuma majalisa, idan 2 bisa ukun 'yan majalisar suka ƙi yarda da wannan hawa kujerar naƙin da yi, to ko yana so ko baya so dole ya aiwatar da hukuncin da majalisa ta zartar. Idan ko ya ƙi yin haka, to ya karya dokokin ƙasa. Don haka wannan batu da yake cewa ba gudu ba ja da baya, muddin dai majalisa za ta tsaya a kan ba ta yadda ba, to ba zai tabbata ba. Kamata shi shugaban ƙasa ya san shi yanzu shugaban ƙasa ne na Najeriya, ba na Lagos ba. Domin irin wa'annan haraje-harajen su ya kawo a Lagos, wanda har ake ganin yanzu Lagos ta kowace jiha kuɗi. To amma bai kamata a ce an kawo da irin wannan ba, musamman 'yan Najeriya sun ce ba su goyi da baya ci ba. Shi wannan ƙarin haraji da ake yi yana da tasiri ga taɓarɓarewar tattalin arziki. Fiyar za a iya daƙile ta muddin majalisa ta tsaya a kai, muddin kuma 'yan Najeriya sun tsaya a kan ba su amince da shi ba, muddin gwamnoni ma sun ce ba su amince da shi ba, dole ko dai a yi watsi da wannan ko kuma a sake wani sabon salo.
Shehin malami kenan mai fashin baki gami da sharhi kan siyasa da al'amuran yau da kullum, Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke sashen nazarin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Ku zo mu dawo fagen sha'anin siyasar jihar Kano da a iya cewa har yanzu wutar rikicin siyasar tana ci gaba da ruruwa. Ganin yadda har yanzu ake ci gaba da nuna wa juna yatsa gami da musayar zafafan kalamai irin na siyasa a salo na kariya da kowa ke wa gwaninsa. Da za mu fara da masu mai da martani ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP kan matsayar da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya ɗauka a kan jam'iyyar tasu. Inda wannan rana Nura Gyare Kawaji na jam'iyyar APC ya shigo yana wasu kalamai kan dambarwar tasu.
Da NNPP da APC, Team A ne da Team B. Duk wanda yake bibiya harkar siyasar Najeriya ya san Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya rigima da Tinubu. Da abin da ake a Najeriya sai dai ka ji Atiku, sai dai ka ji Obi, amma ba za ka taba jin Kwankwaso ba. Kai kuma kawo laifinka na farko, sai ka tafi sanata saboda kana kishin al'umma, ka ce a zo a yi dan arewa daga Zamfara Abdulaziz Yari, ka ci karo da buƙatar Tinubu. Laifinka na biyu, ka ce a ba ƙananan hukumomi yancin kansu, ka ci karo da buƙatar Madugu. Laifinka na uku, ka ƙara cewa a mai da zaɓen ƙananan hukumomi INEC, ka kuma cin karo da buƙatar Madugu, domin babu abin da yake so sai ina matasa.
Wani zai ce yarfan siyasa kake so kai wa shi Kwankwason, ganin cewa babban ɗan adawa ne ga jam'iyyar APC a wannan ƙasa.
Yaran Kano aka kama, 'ya'yan 'yan dankwalan da yake faɗa. Ka gaya mun wata kafar yaɗa labarai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya magana ko Abba ya magana, har sai da aka yi yaran nan kotu. Maganar da nake maka fa yanzu, wai gwamnatin jihar Kano har wani kwamiti take da shi na binciken abubuwan da ya faru a zanga-zanga, amma fa yaran nan maganar su bata ciki.
Amma Nura, a gwamnatin kake, ka sani ko sun yi magana ta ƙarƙashin ƙasa, dole ne sai sun fito sun sanar da duniya.
Ai ba a ƙarƙashin ƙasa aka zaɓe su ba. Duk wanda ya san mutuncin ƙuri'arsa ɗan Kano ta Kudu ba zai ƙi mutumin da yake so ya mai da Kano ta Kudu daga senatorial district zuwa jiha. Kawu, mutumin Kano ta Kudu na gaskiya ba zai ƙi ka ba, ko Madugu ya ƙi ka.
To a daidai lokacin da Nura Gyare Kawaji na jam'iyyar NNPP ke waɗancan kalamai, daga jam'iyyar NNPP kuwa Umar Abdullahi Lolo ne ya shigo yana cewa idan Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila bai yi hankali da masu manyan riguna da ke kewaye da shi ba, to babu shakka waraka za ta koma ɓaraka.
Kawu Sumaila, bisa ga dukkan alamu da ka yau waraka ta zama baraka, domin ka ebi yan awaki gara waɗanda ba sa baka shawara arziki. Mu lokacin da muka fito muka zaɓe ka, wallahi mutane sun sha gaya mana, kawo kujerar nan taimaka girma, ba za ka iya ba, in ka ci rigima za ka yi. Muka ce a'a, mu dai gwada, mu Allah nan da kake faɗa kawu ji muke ya kai zuci. To gaskiyar magana kawu, abin da kuke nema ku yi wa kanku, da kai da Kabiru Alhassan da Honorable Ali Sani Madakin Gini, yan Allah da wannan silar ku ce ta dawowa gida da shafa shafin ku a siyasa. Kawu, kawai sai dai mu rinka ganin ka a majalisa ana ci gaba da neman faɗa da kai. Yanzu tun da ka hau sanata, ka gaya min abin da kai wa karamar hukumar Kiru da Bebeji. Ka zo ka rinka wani kuri kana wai waraka, ana gaya ma baraka ce Alhaji. Yan awon kigara sun higa jikinka, waɗanda ba su da rajistoci a mazaɓin Kano ta Kudu su ne maka fankama. Da yardan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane da kuke nema ku zaizayi tafiyar Kwankwasiya, in Allah da kun riga rana faɗuwa, mun riga mun gane ku ne. Kabiru, waccan rigima da aka yi ta Kwankwasiya kai kaɗa ta, abin da yasa kuma kai Kabiru kake zakewa, baka san zabin faɗuwa zaɓe ba, amma shi Kawu Sumaila ya san zabin kayi. Kuma kai ma wannan karan zaka ɗau abin da kai da hannun hagu za ka karɓe sabon ka. Kawu Kabiru Ali Sani Madakin Gini, gida da yardar Allah, kuma ku zo ku huta a tura wakilai na garin.
A gabar da Umar Abdullahi Lolo ke ajiye kalaman ƙalubale ga 'yan majalisun da suka ja layi da tafiyar Kwankwasiya, Ismail Awilo ne ya shigo yana cewa ya zama dole a jinjina wa mataimakin shugaban majalisar dattijai DSP Barau Jibrin Maliya, bisa yadda ya ce yana jibantar lamuran al'ummar da yake wakilta.
Bisa yadda yake taimakon 'yan jam'iyya, yake tiritiri da 'yan jam'iyya, yake taimakon marayu, yake taimakon talaka. Da girma Sanata Barau Jibrin Maliya, dole ka jinjina masa, ka yaba masa. Gaskiya duk Najeriya babu kamar Sanata Barau Jibrin Maliya wajen taimakon 'yan jam'iyya, wajen jam'iyya hidima, wajen taimakon 'yan jam'iyya. Da girma Sanata Barau Jibrin Maliya haka ya diga rabon motoci, ya diga rabon babura. Muna ɗaya daga cikin da muka amfani abin da Sanata Barau Jibrin yake rabawa, wanda ya ba mata jari, ya ba wasu tumakai, ya ba wasu keken ɗinki, ya ba wasu freezer, ya ba wasu injin markaɗe. Tun wannan shine wanda ya kawo tayi trailer da aka ba Kano Central suka amfana, aka kawo Kano ta Arewa taki suka amfana, aka ba Kano ta Kudu taki suka amfana. Da girma Sanata Barau Jibrin Maliya, dole ka jinjina masa, ka yaba masa. Ka duba abin da mutumin nan zai yi. Babura za a raba guda 1130 da wani abin da za a ba 'yan jam'iyya za su mora, 'yan Kano ta Kudu za su mora, 'yan Kano ta Arewa za su mora, 'yan Kano Central za su mora. Sannan zai ba motoci guda 60, su ma 'yan jam'iyya ne za su mora, 'yan Kano ta Kudu za su mora, 'yan Kano ta Arewa za su mora, 'yan Kano Central za su mori mota. Sannan kuma bayan haka, uwa uba, zai ba jami'an tsaro, 'yan sanda da civil defense babura guda 2000, wanda su ma jami'an tsaro da 'yan sanda 'yan Kano Kudu za su mora, 'yan Kano ta Arewa za su mora, 'yan Kano Central za su mori babura da Barau Jibrin zai raba jami'an tsaro. Dole ka jinjina mutumin nan, ka yaba mutumin nan. Mutumin nan yana ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Ismail Awilo da ke yabawa DSP Barau Jibrin Maliya na ficewa, za mu tsallaka yankin Kano ta Kudu domin jin abin da Honorable Bashir Shata Kabo ya shigo da shi, inda yake faɗin kafa 'yan majalisar tarayya da ke wannan jiha babu wanda ya kai Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum jika makoshin mutanen da yake wakilta, kamar yadda ya ce wata ƙungiya ta karrama shi bisa hakan.
Kaf 'yan majalisar nan na tarayya babu mutumin da ya kai Right Honorable Kabir Alasarin kula da al'ummarsa, riƙe amana da nema masa abin yi, harkar hukumar tsaro, harkar ayyukan yi na gwamnati, harkar empowerment da gine-gine da titina da yake kula da malamai. Wannan ƙungiya ba kowa kika fito da mutunci ba illa mutanen Rano da Kibiya da Bunkure da mu da muke zuwa muke faɗa mai girma Kabiru Alasarin yana yi wa al'umma da kuma tabbatar da ya fi kowa alkawari da ɗaga waya da kula da haƙƙin al'ummarsa. Komai dare suka kira shi zai bibiye su. Muna son dukkanin wani mai sanya rabauta zuwa aljanna ya yi koyi da abin da ɗan majalisar nan na tarayya ranar da Kibiya da Bunkure yake wa al'ummarsa, babu dare babu rana.
Amma ya za ka yi da masu cewa kuma jiya tafi yau?
Wacce jiya ce tafi yau? Ai ko rantsuwa mutum ya ba zai kafara ba. A ranar da Kibiya da Bunkure, duk wannan jami'in da kake gani suka haɗe kansu tsaf, Alai Kabiru ya fito babu jam'iyya, to zai raga-raga da dukkanin wani ɗan siyasa. Nake tausayawa ma mutanen da suke so su faɗa da shi ko su mai barazana. A ranar da Kibiya da Bunkure, ayya yan siyasa sai dai ku jira. Wannan tsari da aka zo aka yi wa mutanen Sabon Titi, hanyar nan da tafi garin su Madugu, kai wa Allah Barau ko kai ko Kawu Sumaila ko Kabiru Alasarin, tunda mutanen nan sun ki zuwa su gyara wannan gada su sa mata fitila, harkar security tana barazana a nan. Dan Allah ku zo ku sa fitila ku gyara wannan gada da Ganduje. Abba da kake, wace irin siyasa ce?
Honorable Bashir Shata Kabo kenan daga jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne za mu ɗan tsahirta kan batun wakilan da ke zauren dokar ƙasa haka, alabashi ma dawo mu ɗora. Amma a yanzu bara mu ɗauki kalaman yabawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan yadda yake gudanar da aikace-aikace a wannan jihar da ke fita daga bakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Gida-Gida Media Forum, kuma da Raƙi Gali Haruna Gwale.
Mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na aikace-aikacen da yake turo wa Kanawa, musamman ɓangaren lafiya, ƙarƙashin jagorancin kwamishina Dr. Abubakar Labaran.
Kana ji aka ce asibitocin jihar Kano idan ka je babu likitoci kuma babu magani.
Ko ranar nan na je asibitin Nuhu Bamalli, baka ga.
Likitocin da aka kawo ba ana ta ba da magani kyauta. Ina miƙa godiyata ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha na Gwale, Honorable Abdulmajid Isa Mai Riga Fata, na tsayawa tsayin daka da ya ga an ba mai gidana Honorable Abubakar Kabir Ɗan Dawaki Supervisor Kansila. Ina taya shi murna. Mai girma gwamna, muna tunatarwa baburan nan an tashi rabawa a ɗauki ɗan Kwankwasiya Gida Gida Media Forum ko ni kaɗai ne.
Wani zai ce fitar ka kawai kake duba, ba ta al'ummar da ke cikin wannan ƙungiya ta ku ba ko kuma al'ummar jihar Kano.
Wallahi dukanmu muke so. Muna taya jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, murna aurar da yarsa da ya yi, Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma Barau Dahiru Mangal.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Gida Gida Media Forum, Kwamar Aƙibu Gali Haruna Gwale kenan daga jam'iyyar NNPP. To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar ta NNPP, amma a yankin Kumbotso, tashar Rimi, inda Ibrahim Hamas shi ma ya shigo yana godiya ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa rantsar da shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Kumbotso, Honorable Gali Basaf, matsayin halastaccen shugaban ƙaramar hukumar tasu.
Honorable Gali Fasat ya rantsar da shi a wannan sati ya shiga aiki ka'in da na'in, wanda ke ƙara yaba wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya da wannan kujera da ya yi ƙoƙari ta tabbata domin mutanen Kumbotso su samu ci gaba mai ɗorewa.
Amma kuna ina kotu ta ce a dakata da rantsar da kowanne ɗaya daga cikin wayannan 'yan takara wannan kujera?
Mai girma gwamna ya yi biyayya, idan da bai biyayya ba tun ranar da aka yi zaɓen za a rantsar da shi, amma sabida bin umarnin kotu sai da aka samu gaba sannan mai girma gwamna ya rantsar da shi ya shiga karamar hukumarsa. Da nake ƙara yaban mai girma ciyaman ɗin karamar hukuma, domin akwai titinmu na garin ɗan tsinke wanda tun kafin a rantsar da shi ya je ya duba shi ya auna, wanda shugabanni na baya ba su kawo mana wannan ci gaban ba.
To amma ai sai ku jira ku gani wancan hukuncin da kotu ta dora a kai, shin za a bar habin hakan ko kuma za a ƙara dawo da hannun agogo baya?
Haba, shi kansa wanda yake turka-turkan nan zuwa aka yi aka nuna shi, ba primary election aka yi ba, sai da aka ga tafiyarsa da lama'a, wannan ta ba da dama shi ma aka canja shi. Shi sanda aka ce shi ne akwai wanda ya kai shi kotu. Yanzu daga rantsar da shi sai da ya tabbatar da ya je garin Sheka ya duba asibiti, mutum takwas ya ba ƙofa na unguwar zoma, ya duba makarantu, matasa na Sheka ce in Allah yadda za a kula da ku. Nake kira mai girma ciyaman, dukkan mutumin da bai bi mu ba sai da ya ga nasara ta zo, komin girman sa karamar kuma Kumbotso tun kuɗo shi, idan ya je sakatariya ma cillohi ta sama.
Ibrahim Hamas kenan daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Kumbotso. Ku zo mu leƙa wajen taron taya murna ga shugaban hukumar da ke kula da nagartar ayyuka ta ƙasa, Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, bisa digirin girmamawa da wata jami'a a ƙasar Ingila ta yi masa. Inda a nan ne ma muka je Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundin na godiya ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, da wasu cikin jam'iyyar tasu ta APC da ya ce sun taka rawa wajen samuwar wannan kujera da yake jagorantar ta.
Tattauna mun yi mitin, mun haƙura da komai cewa da 'yan jam'iyya ne mu mu ci gaba da tafiya a haka, sai Allah cikin hikimarsa fito da wannan kujera. To a wannan gabar zan tsaya cak in yi wa Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, godiya ta musamman saboda wannan matsayi Allah ne ya bayar da shi, shi ne ya bayar da shi sakamakon dama da ya bani na gudanar da 'yan ƙungiyoyi wanda har aka fahimci amfani na, aka ga dacewar na yi wannan aiki, wanda in mai bakin ciki ne shi ba zai daina shugaban jam'iyya ya banna ina yin wayannan ayyuka ba. Wanda ya jagoranci wannan al'amari shi ma wanda ba mu san shi ba ne, ba wata alaka, Berabe James Abiodun Faleke, da amincewar Baba Ganduje. To shi ma a wannan gabar idan ban gode wa Turakin Rano, Right Honorable Kabiru Alhassan Rimba, ban masa adalci ba, domin shi kuma shi ya haɗa ni da wannan mutum. Ya ce in dai aiki kuke so wanda za a fita kunya, to wannan ne zai yi muku. Duk da yana jam'iyyar NNPP, da shi da Kawu Sumaila haka suka ci gaba da bibiyar me ya kamata a yi mun. Minista Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo yana nasa ruwa baba ko ina ba inda bai shiga ba kan ina ne makomar Babba Babba Ɗan Agundi.
Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi na zuwa aya a jawabinsa, shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sale Kala Kawo ne ya ɗora da kalaman godiya ga Dr. Baffa Babba Ɗan Agundin bisa abin da ya ce ya yi wa al'ummar jihar Kano.
Godiya Ga abin da kai wa al'ummar jihar Kano. Wannan abin da kai, tunda akwai sojojin baka a nan, sannan akwai 'yan social media. Idan Tinubu ya iya karatun Hausa zai karanta ya gani, in bai iya ba za su rubuta da Turanci, za kuma ya ji, zai kuma gani. Kuma abin da kai ba abin mamaki ba ne, domin duk gwamnati da jam'iyyar da ta rasa Baffa Babba Dan Agundi, to ku taya ta jaje, ta yi asara. Duk jam'iyya da gwamnatin da take da Baffa Babba Dan Agundi, ku taya ta murna, ta yi nasara. Dalili na da yasa na faɗa haka shine, mai girma Baffa Babba Dan Agundi, duk mutumin da yake nan gurin zai so ya zama Baffa akan abu guda uku. Ko makiyin Baffa ya san Baffa akan wannan tsari. Na farko, idan an yi alkawari da Baffa za a cika. Duk musulmi yana son ya cika alkawari. Kana mai ƙoƙari wurin cika alkawari, kana tsayawa akan gaskiya. Duk abin da yake na ƙarya ne, Baffa baya wannan tsarin. In gangan ka garo ka zo gaban Baffa da ita, wallahi sai dai i maka dan kawai yana jin kunyar ka, amma ba dan ya gamsu da abin da ka zo da shi na gaskiya bane. Baffa, ta nan ka tsira. Wannan kujerar taka, in ba yanzu da kake faɗa ta ba ma, mu ba mu santa ba, amma yanzu ka zo kake gaya wa al'ummar jihar Kano irin roman da yake tattare da wannan kujera. To muna so mu yi amfani da wannan damar ga jagororin da muke da su a ƙasa wanda suka samu dama irin taka, su yi amfani da damar da suke da ita su zo su taimaki al'umma kamar yadda ka taimaki al'ummar jihar Kano a yanzu.
Shugaban APC Media Forum Sale Kalakawa kenan daga wajen taron taya murna ga Honorable Dr. Baffa Babba Dan Agundi. To ku zo mu sake dawayya kan batun 'yan majalisu da muka sanya wakafi a kai a baya da zuma dawowa don ɗorawa daga inda muka tsaya. Domin kuwa akwai kalaman martani game da jan kunne ga wasu mabiya jam'iyyu ga junansu. Sai dai kafin mu kai gare su, bara na sada ku da ɗan Lami baban kwamanda da ke kare muradin jam'iyyarsa ta APC. Sai dai a wannan rana shigowa ya yi yana yabo ga Injiniya Sagir Ibrahim Koki kan ayyukan da ya ce ya yi musu.
Yau ka duba irin yanayin ƙaramar hukumar birnin da take da cunkoso. Duk inda ka sani, kowace irin sakta, ba saktar da Injiniya Sagir Ibrahim Koki bai je yayi titi ba. Babu wata taransifoma a cikin ƙaramar hukumar birni wanda Sagir Ibrahim Koki bai mata gata ba. Babu wata makaranta a ƙaramar hukumar birni wanda Sagir Ibrahim Koki bai mata gata ba, domin al'umma yau su zama na cewar sun yi karatun, sun dogara da kansu. Injiniya Sagir Ibrahim Koki, mutanen da ya ɗiba aiki, banda kuma mutanen yau da aka zo aka koya musu gyaran waya. Ka dubi manya-manyan kwamfutoci da aka zo aka ɗiba aka ba wa yaran nan, wanda duk wayarka idan ba ta da lafiya, da ka zo ka jona za ta nuna maka menene matsalar wayarka. Injiniya Sagir Ibrahim Koki ya samar da wannan.
Bahaushe ya ce wayan karkare na shinshina takalmi ɗauka zai yi. Kana ɗan jam'iyyar APC, anya kuwa ba wata a ƙasa?
Shikenan sai mu ƙi faɗar gaskiya don muna jam'iyyar APC. Wayannan kwamfutocin fa kyauta iɗi ba ya ba su, kowace ta kai miliyan da wani abu. Kamar mace ce mai ciki ta je a yi mata scanning, haka ake yi wa wayoyi scanning, za su nuna ma kowane irin IC ne ya lalace. Injiniya Sagir Ibrahim Koki ya samar wa da wayannan matasa sama da mutum 200. Ya ɗau wani maƙudan kuɗaɗe, kowa bai bar gurin nan ba sai da Injiniya Sagir Ibrahim Koki ya bashi wannan. Yanzu duk jihar Kano idan ka ɗauke Abba Bichi, wane ne yake yin aikin da Injiniya Sagir Ibrahim Koki yake yi?
To a gabar da ɗan Lami baban kwamanda ke yaba wa kamun ludayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni Honorable Sagir Ibrahim Koki, akwai Honorable Yusuf Uta Hausawa daga jam'iyyar APC da ya shigo da martani ga waɗanda ya ce suna aiko wasu don gaya wa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila maganganu masu ɗaci don kawai ya gaya wa gwamna gaskiya.
Muna so mu gaya muku Kwankwasawa cewa Kawu Sumaila shi ya taimaki Kwankwasa, ba Kwankwasa ne ya taimaki Kawu ba. Kawu Sumaila shi ya taimaki Abba, ba Abba ne ya taimaki Kawu ba. Sama da shekara 10 Kwankwasa baya iya cin Kano ta Kudu, sai bana aka yi amfani da su Kawu aka ci zaɓe kawai dan Kawu ya ba wa Abba shawara, ya gaya wa Kwankwasa gaskiya, a turo yara su dinga kaya Kawu magana. To muna so mai girma gwamna ka sani cewa ko ka bi shawarar da Kawu ya baka ko kakka bi, 2027 ba za mu yi ba za ka ci zaɓe ba. Gawuna Garo za mu yi da yardar Allah.
Amma kana ji suka ce su suka tallafa wa Kawu har ya ci zaɓe lokacin da APC ta kore shi.
Idan ba daban Kawu ba, akwai wanda ya isa ya ce zai ci wannan yankin ne? Su Kawu ne suka biri Alasar. Ka duba Kata Madobi, wai har shi ne yake magana wani butulci. Idan ana magana butulci a siyasa, Kata ka isa kai magana? Wanda irin halacci ne Musa bai ma ba? Wanda irin halacci ne Ganduje bai ma ba? Ba abin da baka gaya musu ba yanzu. Kwankwasa ba irin cin mutuncin da baka mai ba a siyasa, saboda yanzu gwamnati ta zo har kake gaggaya mutane magana. Tsofaffin kansiloli da gwamna ya zauna da su, muna nan za mu bincika mu ji. Ana cewa bisa zargi akwai miliyan 30 da aka bayar, an nemi miliyan 8 an rasa. Muna kira da wannan kansiloli, idan har wannan binciken ya tabbata, ku tafi ofishin mu.
Honorable Yusuf Utu Hausawa na jam'iyyar APC na kariya gami da kira ga Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila na ya taho jam'iyyarsu ta APC.
Shehu Fulana Dakata ne ya shigo a sukwane yana cewa bai taɓa ganin mutanen da ke marhabin da mutane a siyasa kamar gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya ba, ko da me yayi wukar ƙugu.
Ban taɓa ganin a siyasa mutanen da suke marhaban da al'umma, suke son kowa ya shigo gidansu ba bakin ciki ba, kamar mutanen Barau Jibrin. Yanzu idan ka ɗauko Injiniya Salisu Muhammad Jarma, wannan bawan Allah yana nemo wa Barau Jibrin mutane masu amfani wanda za su taya shi aiki kafaɗa da kafaɗa, musamman mu nan Kano Central inda muke da lam'a saboda waɗannan masu jajayen huluna. Kaga Jarma ya jawo Alhaji Gambo Mara da yayi fishi cewa ya ma bar jam'iyyar APC, amma Jarma ya zauna da shi, ya bashi haƙuri, ya ɗauke shi cancakat, ya kai shi har Abuja suka gana da Maliya Barau Jibrin, sarkin kuduri, sarkin turanci. To kaga irin wannan abubuwan alkhairi shi ake da buƙata kowane gidan siyasa su daina kyashi da bakin ciki, su ringa jawo wa mai gidansu al'umma ta kota ina. Shi isa zaka ga har masu jajayen hulunan nan burin su kawai su ji an ce yau sun dawo tafiyar Barau Jibrin, domin sun gane a nan ne take taimakon al'ummar jihar Kano.
Ya kuma za ka yi da waɗanda suke ƙorafe-ƙorafen cewa idan Barau ɗin ya bada saƙo baya isa yadda ya dace?
In dai tafiya kake ta gidan Barau Jibrin, sako in dai Barau ya bayar ko a wani fanni ne, in ɓangaren masu magana a rediyo ne, su Adamu Abdullahi Karkasara suna saukewa, irin su Jarman nan yanzu su da suke yi da dukiyarsu, baka gama ɗauko mutane suke irin su Alhaji Gambo Mara su je su haɗa su da shi Barau Jibrin ɗin ba. Tafiyar Barau Jibrin 2027 ɗin nan, mu kauda wannan gwamnatin mai alamar littafin kitimurmura, mu kawo Barau Jibrin mu dasa shi.
Shehu Fulana Dakata kenan daga jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar NNPP kuwa, Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ne ya shigo da wasu kalamai da ke cike da martani ga Murtala Zawa'i kan wani furuci da Injiniya Hussaini ya ce ya furta kan Injiniya Alhaji Ibrahim Garba Diso.
Zawa'i, banda kwacewar hanya, ya za a yi ka fito ka yaba wa ɗan majalisar da babu abin da ya fito yake tsinana wa al'ummarsa? Ka je kana kushe ɗan majalisar da ya takarkare yake gina ajujuwan makarantu guda 28. Ya za a yi ka fito ka dinga yaba wa ɗan majalisar da tsakaninsa da al'ummar da ya fito yake wakilta ma ba a ga maciji? Ya za a yi ka fito ka kushe ɗan majalisar da idage wajen kafa wa mutane fitilu na sola a faɗin ƙaramar hukumar Gwale? Zawa'i, ka tafka kuskure. Ba a taɓa ɗan majalisar da al'ummarsa ba sa ƙaunarsa ba irin mai rigar fata. Mai rigar fata, ka zo ka barranta kanka da maganar da Zawa'i ya fito yayi. Mai girma Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu shine dan majalisar da idage ya taimaka wa al'ummar karamar hukumar Gwale da bohol da yake amfani da hasken rana wanda sama da mutum 2,000 za su fito su amfana. Shine ya taimaka wa ɗalibai ya biya musu kuɗin jarabawa jam har sama da mutum 1,000. Da duk wanda ka ji ya fito ya taɓa mai girma dan majalisar mu na tarayya, buƙata ce ta kashin kai. Zawa'in nan fa a lokacin da aka fito aka yi empowerment na farko, yana daga cikin mutanen da aka fito aka yi empowerment da shi. Ku kawai tsakaninku da mutum ba ku iya ganin mutuncinsa, dole sai ya ɗau abu ya zuba muku a aljihunku.
Abin da kake faɗa haka ne, me yasa kai kaɗai ka zo kake kare shi?
Mun zaɓi ɗan majalisar tarayya ne domin ya taimaka mana akan harkar ilimi, domin ya taimaka mana akan harkar ruwan sha. Saboda haka ko yau aka buga gogen siyasa, za mu iya fitowa mu kare Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Amma mai riga fata, ka fara zuwa ka je ka sulhunta tsakaninka da al'ummarka.
Harshen ka alƙalinka kenan, wanda kuma da waɗannan kalamai da ke fita daga bakin Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A don haka, a madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali da Abbas Salisu Soron Ɗinki, ni Adamu Abdullahi da na shirya shirin na gabatar nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.